أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa a cikin shirin Magada Annabawa, kamar yadda ke zuwa muku a kowane mako ranar Laraba. Kuma kamar yadda kuka saba gani, Mustapha Sa'id Ibrahim ne zai jagoranci shirin. Kuma a cikin shirin muna tare da Hujjatul Islam al-Muslim Sheikh Harun Abdulsalam, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri na Magada Annabawa. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muku barka da zuwa a cikin
Barka malam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Masha Allah, sannun ku da zuwa malam. To kamar yadda aka saba masu kallon mu, kafin mu tsinduma cikin shirin za mu dan koma mu karɓi wannan saƙo, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma idan ba a manta ba, shi shirin Magada Annabawa shiri ne da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a. Kuma idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin asali na biyar a cikin usuluddin, wato al-ma'ad. Kuma a ƙarƙashin wato shi wannan asali na biyar ɗin ne, al-ma'ad, malami ke mana bayani akan abin da ya shafi tuba, wato at-tauba. Insha Allah ba zan bata lokaci ba, za mu koma ga malam domin mu shiga cikin shirin kai tsaye. Na'am, akramakallahu, makon da ya gabata a wato mun dan tattaba abin da ya shafi irin su menene hakikanin tuba da wajabcin tuba da kuma sharaɗanta. To za mu so mu shiga cikin shirin kai tsaye. Kuma kafin, akramakallah, na ce akwai 'yan tambayoyi da waɗansu suka yi irin abin da ya shafi ayoyi na irin su wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha zuwa ƙarshe, irin su inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. To dai za mu so dai insha Allah ka ishara daga cikin insha Allah abin da ya shafi waɗannan. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على Na'am.
Na'am Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi asali na biyar daga cikin usuluddin, wato kenan al-ma'ad. Kuma mun tattauna matsaloli daban-daban wanda suka shahi wannan asalin, kuma wannan ya kawo mai zuwa ga bahasin da muke a kai yanzu game da abin da ya shahi mas'alar tauba. Ita ma wannan mas'ala ta tauba mun yi bayanin janibobi daban-daban game da abin da ya shahi hakikaninta, wajabcinta, sharuɗanta, da ma ansa wasu ishkalat da kuma shubuhohi wanda suka bijiro game da abin da ya shahi mas'alan tuba, wanda kuma muka karanta bayanai na malamai da kuma ansan da suka ba da game da abin da ya shahi raddin waɗannan shubuhohi ɗin. To wannan kuma a cikin masadar daban-daban na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, kamar mu yi bayani a cikin littafin Albabul Hadi Ashar na Allama Hilli. Hakanan kuma mun yi bayani a cikin Al'aqidatul Islamiyya na Ayatollah Jafar As-Subhani hafizahullah. Yau ma insha Allah zai zamanto kenan za mu yi ishara game da waɗannan mas'aloli din cikin sashen littattafai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, musamman littafi mai suna Al-Ilahiyat. Wato littafi ne na shi ma Ayatollah Jafar As-Subhani hafizahullah, wanda ya wasa'a bayanai game da abin da ya shahi mafi muhimmancin mas'aloli na tuba, wanda kuma ya dace zamanto mun ishara a kansu. To sannan kuma za mu iya ganin kuma sashen shubuhohi wanda ake iya ya zamanto kenan An fahimta ko kuma sun bijiro a cikin ƙwaƙwalwar mutum ta hanyar karanta ayoyin Alkur'ani masu girma da ma sashen hadisai game da abin da ya shahe karo tsakanin hadisai da kuma ayoyin Alkur'ani, ko kuma karo tsakanin ayoyin Alkur'ani da kansu game da abin da ya shahe mas'ala ta tuba. Insha Allah idan mun samu wannan tawfiki za mu so mu zamanto mun ishara a kan shi. Na farko dai, kamar da muka yi bayani kan cewa ita mas'ala ta tuba tana daga cikin mas'aloli masu muhimmanci sosan gaske, kuma tana daga cikin matakai na farko wanda duk wanda yake neman kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma ya kama hanyar tsarkaka, to shine zai kasance kenan mataki na farko wanda zai taka na ƙaurace ma duk wani abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala bai so, domin fuskantar duk abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so a mustaqbal ɗin rayuwar shi. Wannan kuma ba shakka yana da nata'ij da daman gaske masu muhimmanci, wanda daga cikinsu shine gyaran zuciya da kuma gyaran ayyuka da kuma samun sa'ada duniya da lahira. Kenan abu ne wanda yake abubuwan da suke rattabuwa a kan shi suna da kima kuma suna da muhimmanci sosan gaske. Saboda haka yana buƙatar ya zamanto an yi bincike a kan shi sosan gaske. Kuma kamar da muka yi ishara, a da yawa daga cikin mas'aloli wanda suke bijirwa game da abin da ya shafi mas'ala ta tuba, za ka iya ganin mas'aloli ne wanda suke mubtala biha, wanda mutane ana yawan jarraban su da ire-iren waɗannan mas'aloli. Mutane suna buƙatan su san hakikanin yanda ya kamata ya zamanto kenan sun aiwatar da tuba. Sannan kuma suna son san hakikanin menene sharuɗan tuba. Sannan suna son san athar da nata'ij na tuba a cikin rayuwansu. Musamman idan muka yi la'akari da shubuhohin da suka bijiro wanda suke tabbatar da cewa tuba na daga cikin, kamar yadda suka zo da irin wannan ishkalat a ɓangaren shafa'a, kan cewa yana daga cikin abubuwan da yake shajja'a mutane ga su saɓi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma dama sun san za su samu gafara. Wanda zaman da ya gabata mun yi bayanin raddin da malamai suka yi game da wannan shubha ɗin, kuma na nuna cewa samsam ba haka nan ba ne, kuma suka tabbatar da cewa bil aks, abin da tuba take tabbatarwa shine ya zamanto kenan ya shajja'a mutum ya zuwa ga ya bi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya koma ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya gyara kanshi a cikin mustaqbal ɗin rayuwar shi. Maimakon su abin da suke ƙoƙarin tabbatar da cewa zai sa ya zamanto kenan mutum kullum ya yi taraju'i daga bin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya zamanto kenan ya riga ya ɗebe tsammani daga rahama ta Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma gafaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. To wannan kenan. To shi sa nan wurin ya yi ishara shi Ayatollah Jafar As-Subhani hafizahullah a cikin littafin sa Al-Ilahiyat, mujalladi na 4, shahi na 324. Yana bayani game da abin da ya shahi haqiqatu tauba, na cewa al'amru thani haqiqatu tauba. To ya ishara a nan wurin ya cewa inna taubata kama yustafad min al-ayat war riwayat halatun nafsaniya mu'athirun fi nafs fatuslihuha wa tu'idduha lis-salah alladhi fihi sa'adatu dunya wal akhirah. Yana cewa hakikanin tuba, kamar yadda ake istifadan al'amarin tuba da kuma matsalolinta ta hanyar ayoyin Alkur'ani masu girma da kuma riwayoyi na musulunci, yana tabbatar da cewa hakikanin tuba wata hala ce nafsaniya, wato wata hala ce ta zuciya wadda take da tasiri a cikin zuciya, wanda wannan hala ita ce za ta gyara zuciyar mutum, wato kuma ya zamanto ta yi tanadin wannan zuciya din ya zuwa ga harraka ta, ya zuwa ga ɓangaren abin da ya shahi gyara, wanda kuma wannan gyaran zai zamanto kenan ya lamince ma wannan rai din, wannan mutum din wanda yake tuba, sa'adan duniya da lahira. To sannan yake cewa wa minal ma'lum anna hadhihi al-ghaya la tahsul illa bi tahqiqi amrayn. Shi kuma wani abu ne wanda yake sananne kan cewa wannan gaya din, wannan abin da ake hankoro na gyaran zuciya da kuma kaiwa zuwa ga sa'ada ta duniya da lahira, lalle ba ta tabbata sai in al'amura guda biyu sun haƙƙaƙa. Waɗannan al'amura kuma guda biyu menene? Za mu iya ganin kenan yana cewa annadamu Ala ma mada. Wal al'azmu ala adami al'auda ilaihi idza qadira. Na farko yana cewa nadama kenan akan abin da ya riga ya wuce. Na biyu, azama akan rashin komawa ya zuwa ga wannan aikin da ya bari, ya tuba da gare shi lokacin da ya samu iko akan shi. Kaga wannan al'amura ne guda biyu wanda suke da muhimmanci sosan gaske, wanda kuma su ne abin da za a iya ganin cewa hakikanin tuba. In ana maganan menene hakikanin tuba, to za mu iya cewa to shi ne ya zamanto kenan mutum ya yi nadama
daga abin da ya aikata.
Sannan kuma ya zamanto ya ɗauki azama ba zai sake koma mummunan aikin ba idan ya samu iko a kan shi.
ba zai sake aikata wannan abin da ya aikin ba.
To wannan kenan, in har waɗannan al'amura guda biyu sun haƙaƙa, to shi kenan tuba ɗin ita ma Ya tabbata, kuma wannan shine hakikanin tuba.
Ma'ana tuba ya tabbata kenan.
To shine ke ishara kan cewa falau intafal amran aw ahaduhuma lama hasalat tilka hala. Idan a ce waɗannan al'amuran guda biyu sun riga sun koru, to zai zamanto, ko kuma ɗaya daga cikinsu ya zamanto ya kau, to zai zamanto kenan wannan tuba ɗin kenan, wannan wannan tilkal halatul mu'athira fi salahin nafs, wannan halar da aka ce tana tasiri, wannan yanayin da yake tasiri a cikin zuciyar mutum wanda zai sa ya zamanto kenan ya yi nadama kuma wannan ya yi tasiri wurin gyaran zuciyar shi, to da wannan hala ɗin da bata tabbata ba. Hakanan kuma wa idadi hali kamalatin ukhra, da kuma watan kenan tasiri a cikin gyaran zuciya da kuma shirya ita zuciya zuwa ga wasu kamaloli na daban. To haka kenan wani yana da muhimmanci sosan gaske game da abin da ya shafi waɗannan al'amura guda biyu. Saboda haka yake cewa fayalzam fi tauba wujud hadain al'amrayn. Lazim ne a cikin tuba ya zamanto an samu waɗannan al'amura guda biyu. Sawa'un aqulna inna taubata murakkabatun minhuma wa anna kulla wahidin minhuma juz'un laha. Sawa'an mun ce ita tuba murakkaba ce daga waɗannan al'amuran guda biyu, nadama akan abin da ya gabata da azama akan rashin komawa zuwa ga wannan abin da aka yi nadama akan shi. Idan mun ce tuba murakkaba ce, mana ta ƙunshe waɗannan al'amuran guda biyu, ba ka iya zama in ka hidda ɗaya daga cikin su zai zamanto bai zamanto ba kenan, Bai tabbata ba.
Ma'ana tuban bai tabbata ba.
Saboda haka wannan al'amuran guda biyu, wannan juz'i guda biyu, idan aka rakkaba su, su ne suke ba da tuba.
Allahu
Wannan al'amura guda biyu idan aka haɗa su ne suke ba da tuba. Wa anna kulla wahidin minhuma juz'un laha, kuma kowanne daga cikin zai zamanto kenan juz'i ne, wani yanki ne.
Wani yanki ne.
Wannan kama nuqila an Abi Hashim al-Juba'i, kamar yanda aka nakalto wannan ya zuwa ga daga wani daga cikin malamai na Mu'tazila, na kiran shi Abu Hashim al-Jubba'i. Shi ra'ayin shi da kuma fahimtar su game da tuba da kuma hakikaninta shine cewa ita tuba murakkaba ce daga me ake cewa murakkaba ce daga wannan juz'i guda biyu, da azama da nadama da kuma azama. Kuma kowanne daga cikin waɗannan al'amuran guda biyu juz'i ne na tuba. Idan har ya zamanto kenan aka kawar da waɗannan al'amuran guda biyu ko kuma ɗaya daga cikin to ya zamanto tuba ba ta haƙƙaƙa ba. Wannan ra'ayi ne na Mu'tazila, suna da wannan ra'ayi. Watan kenan sawa'an mun tayi akan wannan tunanin, aw qulna, ko kuma mun ce inna taubata amrun basit, an cewa misali tuba wani al'amari ne wanda yake basit kenan a muƙabil kan murakkab. Kenan huwa nadamu ala ma mada. Watan kenan tuba shine kawai nadama akan abin da ya riga ya gabata. Shi kenan kawai ma'anan tuba. In dai mutum ya yi nadama akan abin da ya gabata, to shi kenan ya tuba kenan. A nan wurin kenan zai zamanto tuba kenan bata zamanto ba murakkaba daga wasu juz'i guda biyu. Zai zamanto kenan wurin basit ne, al'amari ne basit wanda yake kenan ba murakkab ba ne. Kenan da nadama ɗin ya haƙƙaƙa, Akan abin da ya riga ya gabata, to shikenan tuba din ya shi ma ya haƙƙaƙa.
Na'am.
Wa amma al'azm fa huwa min shurutiha wa lawazimiha. Amma shi azama akan cewa mutum ya azama akan cewa ba zai koma ma abin da ya nadama akan sa ɗin nan ba, to zai zamanto kenan yana daga cikin sharuɗa ne. Zai shiga cikin sharuɗa ne kenan, ba wani juz'i ba ne wanda yake tabbatar da haƙiƙanin tuba, amma sharaɗi ne kuma daga cikin lawazim ɗin tuba.
Na'am. Na'am. Okay. Mhm. Na'am.
Wato sharaɗi ne kuma lazim ne zamanto mutum ya zo da shi.
Na'am. Mhm.
Amma idan har mutum bai zo da shi ba, ba shi yake nuhi ba kuma tuba ba ta haƙƙaƙa ba.
Mhm. Na'am. Ma'ana idan ba a zo da batun cewar an yi azama ba za a sake komawa akan wannan zunubi ɗin da ya afku ba.
Na'am, na'am, na'am.
Ma'ana shine kuke nufi ko? Mhm.
Ba shi yake nuhi ba kenan tuba ba ta haƙƙaƙa ba.
Na'am.
Wannan kuma kama alaihi Sheikh al-Mufid.
Aha, aha.
Wannan ra'ayin na Sheikh al-Mufid wanda yake ɓangaren makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam kenan, a muƙabil makaranta na Mu'tazila, wanda su suna ganin tuba tana haƙaƙuwa ne da al'amura guda biyu.
Na Sheikh Mufid ne. Na'am. Na'am. Mhm.
Idan ɗaya daga cikinsu ya bai haƙƙaƙa ba, tuba ba ta haƙƙaƙa ba.
Na'am.
Dole ana son tuba ta haƙƙaƙa, dole sai ya zamanto kenan waɗannan al'amuran guda biyu sun haƙƙaƙa.
Mhm. Na'am.
Kenan a wurinsu kenan tuba aba ce murakkaba daga juz'i guda biyu.
Na'am.
Amma ɓangaren Sheikh al-Mufid ya gan tuba al'amari ne wanda yake basit, kuma idan har ya zamanto mutum ya yi nadama akan abin da ya gabata, to shi kenan ya riga ya haƙƙaƙa.
Mm. Mm. Na'am.
Amma game da abin da ya shahi azama akan cewa mutum ba zai sake koma zuwa gare shi ba, to wannan zai zamanto sharaɗi ne na tuba, kuma yana daga cikin lazim na tuba wanda yake kenan dole sai ka haƙaƙar da su sai zamanto kenan tuba.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Tuban ya tabbata.
Amma mujarradin nadama daga abin da ya gabata ya haƙaƙar da tuba game da abin da ya shahi.
Mhm. Mm. Na'am, na'am, na'am.
Amma ya zamanto tuba ta ba da waɗannan asar ɗinta da waɗannan nata'ij ɗinta, to dole yana buƙatar ya zamanto waɗannan sharuɗa ɗin sun biyo baya.
Mhm.
Kama abin da ya shahi ɓangaren abin da ya shahi islahin zuciya da kuma abin da ya shahi shirya zuciya ya zuwa ga haƙaƙar da wasu daga cikin kamalat da kuma haƙƙaƙa sa'ada na duniya da lahira.
Na'am. Mhm. Mhm.
Dole wannan yana buƙatar ya zamanto kenan mutum ya zo da wannan sharuɗa ɗin da kuma abubuwan da suke lazim.
Na'am. Mm. Na'am. Mhm.
Saboda kenan shi Ayatollah Ja'far Subhani yana ishara a nan wuri, yana cewa fa inna haza niza'un lafzi, ya ce wannan kawai mai ja'in ja ne kawai na lafazi. Wato me hakikanin tuba?
Mhm.
Shin dole tuba na nun kenan abin da ya haɗa waɗannan al'amuran guda biyu, ko kuma kawai al'amuran guda ya riga ya wadatar?
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan kawai ja'in ja ne, amma wanda ya kasance kenan niza'i ne kawai na lafazi.
Mhm.
La thamarata lahu, babu wani thamara a cikin wani al'amarin illa fi mawaridin nadira.
Na'am.
Sai dai thamaran da za a iya samu a nan natija, wannan natija wanda yake ɗayan itacen da za a iya samu a cikin wannan niza ɗin wurare ne nadira sosai, wurare ne kaɗan sosan gaske.
Mhm. Mhm. Na'am.
A ina ne? Shine cewa kama idza nadima ala ma salafa min alqabih wa muni'a min al'azm fa ala alqawl al-awwal lam tatahaqqaq at-tauba duna ath-thani.
Na'am.
Na ce nan wurin zai zamanto yana da samara. Idan misali an ta akan cewa idan shi wanda yake tuba ya yi nadama akan mummunan abin da ya gabata wanda ya aikata, amma bai yi azama ba,
Mhm. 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 Na'am. Mhm.
to zai zamanto kenan in dai mun tai akan magana na farko kenan, magana na Abu Hashim al-Jubba'i ɓangaren makaranta ta Mu'tazila, zai zamanto kenan lam tatahaqqaq at-tauba, tuba kenan bata haƙƙaƙa ba, saboda dole ya zamanto wayannan al'amuran guda biyu sun haƙƙaƙa, saboda murakkaba ce a nan a mahangansu.
Mhm. Na Mu'tazila. Na'am. Mhm. Mm. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Amma duna Thani, amma wanda zai ce akan ra'ayi irin na Sheikh al-Mufid, ka kenan shi ɓangaren shi tuba ɗin ta haƙƙaƙa game da abin da mummunan abin da ya gabata.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Amma game da abin da ya shahi abin da zai zo fil mustaqbal, to wannan zai zamanto kenan bahasin shi daban, zai zamanto kenan cikin sharuɗa ko kuma daga cikin lawazim na ainihin watan tuba.
Mm. Na'am. Mhm. Na'am. Mm.
Saboda haka za mu iya ganin kenan sharuɗa su ma suna da muhimmanci sosan gaske kamar da muka yi ishara.
Gaskiya ne. Mm.
Mun taɓa Bayani kan cewa akwai sharuɗa na tuba wanda Imam Ali alaihi salam ya ishara kansu a cikin Nahjul Balaga.
Alayhi salam.
A ɓangaren kenan Kalimatul Qisar nashi.
Na'am.
A ɓangaren kenan daga cikin hikimominsa akwai wata kenan hikima ta, na'am, hikima kenan ta 417.
Na'am.
Na'am. Wanda za mu iya gani ya ishara game da abin da ya shahi abin nan sharuɗa na tuba da kuma istighfari. A lokacin da ya ji wani daga cikin sahabbansa yana cewa astaghfirullah.
Na'am.
Yana cewa yana neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. To sai yake ce masa, ka san ko menene istighfari?
Na'am.
Shi misali mujarradin ka ce astaghfirullah shi kadai baya isa. So sai ya fara masa bayani cewa al-istighfaru darajatul illiyin.
Na'am.
Yana cewa istighfari wata daraja ce ta illiyin.
Na'am.
Wata martaba ce wadda take madaukakiya. Wa huwa ismun waqi'un ala sittati ma'an. Sannan kuma shi abin istighfari suna ne wanda ya afko akan ma'anoni guda shida.
Na'am.
Watan kenan dole yana buƙatan ka haƙaƙar da waɗannan kamin ya zamanto kenan haƙiƙanin ma'anan shi ya haƙaƙa. To haka ana itibarin su sharuɗa na ainihin watan tuba.
Na'am.
Wanda lazim yana buƙatan a haƙaƙar da su. Yana cewa awwaluha annadamu ala ma mada.
Na'am.
Shi na farko ke nadama akan abin da ya gabata.
Na'am.
Ka gani? Na biyu, al'azmu ala tarkil audu ilaihi abadan.
Na'am, na'am.
Azama akan kenan barin koma ma wannan zunubi har abada. Watan kenan ɓangaren kenan sharuɗa.
Na'am.
Wa thalith an tu'addiya ila al-makhluqina huquqahum.
Na'am.
Ya zamanto kenan ka ba halittun Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ka zalunta, ka ba su haƙoƙinsu.
Haƙoƙinsu. Na'am.
Watan haƙoƙin mutane wanda yake wuyanka, dole ya zamanto ka ba da su.
Na'am.
Kenan wurin yana nuna tuba zai iya kasancewa wani lokaci haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wani lokaci zai kasance haƙƙi na bayan Allah subhanahu wa ta'ala wanda dole kana buƙatar ya zamanto ka mai da haƙƙinsu.
Na'am.
Kamin ya zamanto kenan tubarka ta haƙƙaƙa.
Na'am, kaga kamar a nan akramakallahu, wasu masu tambayar zamamakin da suka wuce cewar irin mutum ya yi kisa, ya kashe mutane, ya kashe mutane kuma ya zo ya ce ya tuba, ya daina, to ya za a karɓi tubansa?
Na'am. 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 Na'am.
Kaga kamar to yanzu kaga kamar bayanin ya biyo ta abin nan.
Shi ne. Na'am, ka gani? Shi ne. Kaga kenan lazim shi ne abin da muka yi ishara wannan lokacin kan cewa lallai mujarradin ka ce ka tuba, ka ce astaghfirullah shi kenan.
Na'am.
Kana ganin cewa to tunda ka tuba shi kenan an ɗauke komai. In dai akwai haƙƙoƙi na bayan Allah subhanahu wa ta'ala, dole sai ka maida su.
Gaskiya ne. Sai ka mayar da su ba.
Warrabi, na huɗu ya ce an ta'mida ila kulli faridatin alayka dayya'taha fatu'addiya haqqaha.
Na'am.
Ya ce na huɗu dole ya zamanto ka duba ganin duk wani abin da yake wajibi a kanka wanda ka tozartar da shi. To ka ya zamanto ka koma masa, ya zamanto kenan ka ba da haƙƙin shi.
Na'am.
Wal khamis, na biyar, an ta'mida ila al-lahmi allazi nabata ala suht. Naman da ya tsiro ta hanyar haram da mutum ya ci.
La ilaha illallah.
Ka gani? Fatudhibahu bil ahzan, sai zamanto ka narkar da wannan nama din da kenan bacin rai. Hatta tulsiqal jilda bil azm, har sai fatan jikinka ya haɗu da ƙashi.
Na'am. Ya salam.
Ka gani? Wayan sha'a bainahuma lahmun jadid, ya zamanto kenan wani sabon nama ya tsiro.
Wani nama Ya tsiro. Ya salam.
Ga ko akwai aiki ko?
Shi yasa wasu bayan Allah za ga suna ta kuka, suna ta istighfari, suna ta abubuwa daban-daban na neman gafarar Ubangiji.
Na'am, musamman abin da ya shafi haƙƙoƙin mutane da kuma cin haram.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Naman nan da ya tsoro jikin mutum na cin haram, to sai ya narke kamin istighfari ɗin ya tabbata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wasadis, na shida, an tudhiqa aljisma alama ta'a. Ya zamanto kenan ka ɗanɗana ma shi jiki ciwon ta'a. Watan kenan, watan yanda ka kama azaqtahu halawatal ma'siya. Kamar yanda ka ɗanɗana masa jin daɗi na sabo, to ya zamanto kenan ka ɗanɗana masa ciwo na ainihin watan raɗaɗi Na watan kenan ta'a na biya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Akaramakallah, kamar na biyar ɗin nan, mutane yanzu fa kamar neman haram ɗin ma suke nema ma ba su samu ba. Haramun ma ɗin ma suke nema su ci ba su samu ba.
Shine abin takaici.
Saboda tsabagen bala'i da musiba da mutane suke ciki.
Wallahi. An faɗa cikin wani yanayi wanda yake yana da ban tsoro ƙwaran gaske. Idan ka tsaya kai la'akari da abin da ya shafi rayuwar mutane, musulmi kan kansu, game da abin da ya shafi waɗannan mas'aloli ɗin bai dame su ba. Kaga haƙoƙin mutane.
Gaskiya ne.
Abin da ya shafi haram, kaɗan ne suke raya wannan.
Akaramakallah, ka ga mutum ya ci kuɗin mutane, hankalinsa a kwance, ya danne, ya ƙi ya biya.
Na'am. Ma wani ma ga sunan addini. Ka gani. Yana da khutura sosan gaske.
Ya salam.
Dole ba sai an maida haƙoƙin mutane.
Ya Allah.
Ka gani, kana buƙatan ka gyara zuciyanka, kana buƙatan ka hau mataki na farko na tarbiyyan zuciya da tsarkake zuciya. Dole kana buƙatan ya zamanto babu haƙƙin wani a wuyanka.
Ya Allah.
Sannan kuma ba ka cin haram. Ai cin haram yana daga cikin musibobin da ya mamaye duniya wanda muna iya gani. Da yawa misali ana ganin janibin abin da ya shahi 'ya'ya wanda suke ba na halal ba. Ana ganin cewa misali abin nan nata'ij ɗin wannan aiki ɗin da kuma asar ƙin shi yana cutar da duniyan da ake rayuwa a cikin shi. To kaga ko ɓangaren abin da ya shahi 'ya'yan da ake haihuwa ta hanyar halal, in har ya zamanto abin da ake ci ta hanyar haram ne, shi ma yana iya samar da waɗannan nata'ij.
Subhanallah.
Sai zamanto misali ɗan da aka naman shi da komai shi ya tsiro ta hanyar haram, Ya za a yi zamanto kenan an ga alheri daga gare shi?
Inna lillahi. Inna lillahi.
To mutane suke ja ma kansu bala'i, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ishara a cikin Alkur'ani. Duk abin da ya samu mutane na musiba, to abin da hannayensu suka aikata ne.
Na'am.
Ka gani? Fa bima kasabat Ka gani?
Aydikum. Wa ya'fu an kathir.
An kathir. To wannan lalle yana da khutura sosan gaske, kuma abin takaici ne sosan gaske a ga wannan zahira ɗin ta yi yawa a cikin musulmi. Wani bai son ma ka masa bahasi na halal ko na haram.
Inna lillahi. Abun ne akaramakallah gashi nan, hatta a gwamnatance yanzu abun kamar abin da yake gudanawa kenan.
Ana ganin in ma za ka tsaya ka ce kai ri'ayan wannan abubuwan, to ba za ka yi kuɗi ba, ba za ka yi arziki ba.
Inna lillahi.
Kaga an manta da Allah ake bi, an manta da koyarwa na musulunci. Duniya kawai ake nema, ta hanyar haram ɗin ma an kasa samunta.
Wallahi sosai.
Ka gani?
Inna lillahi.
Allah ya sawwaƙa.
Ilahi amin.
To wannan kaga sannan Imam Ali alayhi salam yake ce masa, fa inda zalika taqulu astaghfirullah.
Na'am.
Kaga lokacin da duk kai waɗannan, ka cika waɗannan sharuɗa guda shida, to lokacin ka ce astaghfirullah.
sharaɗai Sannan ne fa istighfari zai fara.
Yawwa. Kaga kenan mas'alar da muke magana a kanta wancan karon, wani ya taɓa tambaya game da abin da ya shahi karɓuwa na tuba. Idan mutum ya tuba, ko ma menene yake aikata, idan ya tuba Allah ta'ala zai karɓa. Mun ce haka al'amarin yake tabbas. Amma bi shartiha wa shurutiha.
Na'am.
Dole yana buƙatar ya zamanto mutum ya cika sharaɗi. Ba kawai ka ce ka tuba alhali hakikanin tuba ba ta haƙƙaƙa ba, ba ka cika sharuɗanta ba, zai zamanto kenan akwai matsala. To wannan kenan shine abin da muka so mu ishara a kan shi a lokacin da muke wannan bayani. Ka gani? To wannan lazim ne ya zamanto mutum ya haƙƙaƙa su kuma ya tabbatar da su. Sannan ya zamanto kenan tuban shi ya inganta. Lokaci yana
Eh, ana nuna mun lokaci yayi.
Na'am, to insha Allah.
Sosai, to za mu bari idan mun dawo daga hutu sai a ɗora.
Insha Allah.
Insha Allah. To masu kallon mu, da fatan ana bibiye wannan shiri mai albarka na Magada Annabawa, kuma mun kawo kan gaɓar da za mu je hutu taƙaitacce. Idan mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. So masu kallon mu, barkan mu da sake dawowa daga hutu taƙaitacce da muka tafi, kuma muna jinjina Alhaji Mustapha Gadon Ƙaya da wannan waƙa tasa, wato waƙa mai ratsa zuciya sosai da sosai. Allah ya ba mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa tsarkaka. To akaramakallah, mun dawo a gare ku. Kafin mu tafi hutu, muna mana bayanin abin da ya shafi wato dokoki da sharaɗai Na yin tuba da Imam Ali alaihi salam ya zayyana guda shida. To duk mun ji su, za mu ɗora a inda muka tsaya insha Allah. Bismillah.
Kenan kamar yadda muka yi ishara, dole zai zamanto kenan wannan al'amura guda biyu masu muhimmanci game da abin da ya shahi tuba suna buƙatar ya zamanto an haƙaƙar da su. Da wannan nadama ɗin da kuma wannan azama kan rashin komawa. Kuma waɗannan sauran sharuɗan da Imam Ali alayhi salam ya ambata cikin wannan hadisi, kaga kenan ƙari ga waɗannan al'amura guda biyu kenan su kasance kenan shida. Watan kenan dole yana buƙatan kamar da haƙoƙin mutane da abin da ya kama da hakan. To wannan shine zai haƙaƙar da tuba, kuma shine zai iya zamanto kenan ya kai wannan tuba ya zuwa ga thamara na haƙaƙa kenan sa'ada na duniya da lahira, da kuma haƙaƙa gyaran zuciya, da kuma tarbiyyan zuciya, da kuma tsarkakan zuciya. Idan hakan bai haƙaƙa ba, to zai zamanto kenan tuba ɗin ta zamanto kenan naƙisa. Kenan ba za ta kai mutum zuwa ga hadafi ba, ba za ta kai shi zuwa gaya ba. To haka nan janibin abin da ya shahi wajabcin tuba, zaman da ya gabata mun yi ishara game da abin da ya shahi bayani na Allama Alhilli rahmatullahi ta'ala alaihi. Kuma nan wurin za mu so mu yi ishara shi ma a ciki kamar yadda shi Ayatollah Jafar Subhani ya yi ishara a cikin wannan littafi nasa Al-Ilahiyat. Yana cewa al'amaru thalith, wato al'amari na uku, wujubu tauba, wajabcin tuba. Yana cewa ittafaqat al-adliya ala wujubi tauba wastadallu ala dhalika bi amrayn. To su adliya kenan imamiyya sun yi ittifaqi akan wajabcin tuba da akan cewa tuba wajiba ce. Sannan kuma dalilinsu akan wajabcin tuba ɗin al'amura guda biyu ne suka yi istidlali da shi. Wa mun yi bayani kan cewa imamiyya suna daga cikin abin nan adliya, an kira su adliya saboda sun ɗauki adli yana daga cikin usul, usuluddin. To wannan al'amura guda biyu wanda suka yi istidlali da su akan wajabcin tuba, kamar da muka ishara zaman da ya gabata, nan wuri yana cewa innaha dafi'atul lidarar allazi huwa al-iqab, kan cewa ita tuba watan kenan tana tunkuɗa darar, watan cutarwa kenan wanda zai fuskanci mutum, wanda shine uquba. Watan idan mutum ya sa ma Allah subhanahu wataala ya aikata zunubi, wannan zunubin kenan zai zamanto kenan sakamakon shi uquba ne.
Uquba.
Lokacin da mutum zai zo kenan ya tuba, wannan tuban zai zamanto kenan ya tunkuɗa wannan uquba ɗin.
Allahu akbar.
Saboda haka wa daf'u darar al-ukhrawi wajibun aqlan. Saboda haka tunkuɗe duk wani cutarwa na lahira wanda mutum zai fuskanta, wani uquba na lahira wanda mutum zai fuskanta, wajibi ne aqlan. Saboda hankali yana ce maka don abin da zai cutar da kai, kai ƙoƙari zamanto kenan ka tunkuɗe shi. Sannan dalili na biyu, suna cewa innal azma ala irtikabil qaba'ih wa tarkal fara'id qabihun aqlan fayajib ijtinabuhu. Suna cewa kenan azama akan aikata qaba'ih, ya zamanto mutum ya ɗauki azama akan zai ci gaba kenan da aikata miyagun ayyuka, kuma ya zamanto kenan ya bar wajibat, abubuwan da suke farilla ne akan su, akan shi.
Mummunan aiki.
Yin wannan abin, irin wannan azama din na aikata muharramat da kuma nisantan wajibat, qabihi ne aqlan.
Na wato abu ne mummuna.
Abu ne mummuna a hankalce. Saboda haka fa yajibu ijtinabuhu, wajibi ne zamanto kenan an nisance shi. Wa huwa la yahsul illa bitauba. Wannan kuma baya tabbata dole sai ta hanyar tuba yake tabbata. Sannan yake cewa wa dalilu thani la yufidu illa wujub al-azm wa huwa ahadu juz'ai at-tauba aw shartiha. Cewa dalili na biyu, watan kenan ɓangaren abin da ya shahi azama kenan, kamar da muka ishara, yana cewa baya fa'idantarwa illa wajabcin azama kenan, shi ma zai kasance ɗaya daga cikin juz'i ne guda biyu wanda tuba ta kabu a kai. Kuma idan mun ɗauki ra'ayin Mu'tazila kenan. Ko kuma misali sharaɗi ne ko kuma lazim ne daga cikin lawazim tuba. Kamar mun ta akan ra'ayin da Sheikh Mufid ya ta akan shi.
Na'am.
Wa kaifa kana, sannan yana cewa kuma ya ne al'amarin ya kasance, fa kullu man qala bil husn wal qubh al aqliyain la manasa lahu an al qawl bi wujub at tauba wujuban aqliyan. Duk wanda ya ce akan cewa abin da ake kira al-husn, wannan ƙa'ida mai muhimmanci a babin aqida, kan cewa al-husn wal qubh, wato abun da yake da kyau ko kuma yake da muni, wato kenan wanda yake hankali yake isbatan su. Wato hankali yake idrakin cewa wannan abin mai kyau ne, hankali yake idrakin wannan abin mummuna ne.
Mummuna ne.
To saboda haka duk wanda yake da wannan aƙida kan cewa ba kawai ɓangaren abin da ya shahi wahayi ba, misali kamar yadda wasu daga cikin asha'ira sun ta akan wannan kan cewa shi abin da yake da kyau kawai abin da shari'a ya ce yana da kyau, abin da bai da kyau kawai abin da shari'a ce bai da kyau, shi kenan, ba hankali baya da wani mashiga cikin wannan al'amuran. To idan muna tunawa lokacin muna bahasin adl, mun yi ishara kan wannan kuma da irin matsalolin da za su iya samu lokacin da suke da irin wannan itikadi na cewa abin da don Allah ta'ala, abin da shari'a ya kyautata to shine mai kyau, abin da shari'a ya munana shine mummuna.
Shine mummuna.
Mun yi ishara kan cewa sun tai akan wasu mas'aloli wanda sun sa ma shari'a kuma sun sa ma hankali hakikatan. Tunda suna iya ganin ciki Allah subhanahu wata'ala zai iya zamanto kenan ya saba ma hankali cikin wasu al'amura. Kuma ko da hankali yana ganin cewa wannan abin bai dace ba, kawai shi shari'a ya riga ya ce ya dace. Kamar zai iya ɗauki mutumin da ya cancanta shiga wuta ya sa shi aljanna, ɗauki mutum da ya cancanta shiga aljanna ya sa shi wuta misali. Kuma ko kuma abin da misali mutum yake ganin wannan abin yana da muni, amma misali shari'a ya ce abu ne mai kyau. Ko ya ga cewa wannan abin yana da kyau, shari'a ce wannan abu ne mai muni misali. Akwai matsala cikin wannan itikadin nasu. Amma ɓangaren imamiyya da kuma wanda ya ce akan cewa shi hankali da yana iya idrakin abin da yake da kyau kuma yana idrakin abin da yake baya da kyau, to yana iya ba makawa dole ya zamanto kenan ya yadda kan cewa wajabcin tuba wajabci ne na hankali. Wato saboda hankali yana ganin cewa mutum ya aikata abin da yake mummuna wani abu ne wanda yake mai muni, kuma wajibi ne mutum ya nisanci yin haka. Hakanan hankali yana ganin cewa mutum da zai bar wajibi, zai barin wannan wajibin zai zamanto kenan ya aikata abu wanda yake mai muni, saboda haka dole ya nisance barin wajibi. Saboda haka zai kasance kenan a hankalce wajibi ne ya zamanto kenan mutum ya tuba. Wa ma ja'a min tariq as-sam' yakunu murshidan ila hadha al-hukm al-aqli. Amma abin da ya zo ɓangaren ji, kan ɓangaren abin da ya zo cikin ayoyin Alkur'ani ko ɓangaren abin da ya zo cikin hadisai, wannan zai zamanto kenan yana irshadi ne zuwa ga wannan hukunci na hankali. Wa amma al-munkiruna lahuma, amma wanda suke inkarin cewa al-husn wal qubh al-aqliyan, wanda suke inkarin waɗannan, fa yadhhabuna ila wujubiha shar'an. Su sun ta akan cewa a tuba ba wajibi ba ne aqlan, shar'an ne kawai. Mu ta hanyar shari'a ne muke fahimtar wannan abin wajibi ne ko kuma ba wajibi ba ne, wannan abin halal ne ko ba halal. Ta hanyar shari'a muke iya gane wannan kenan, ta hanyar ji kuma ayan Alkur'ani kuma hadisi. Wannan shine ra'ayinsu. To sun je ga faɗan Allah subhanahu wataala ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Wannan amur ɗin da Allah subhanahu wataala ya ce tubu yana ifadan wujub. Saboda haka wajibi ne shar'an.
Wato umarni ne Allah ta'ala yi.
Umarni ne Allah subhanahu wataala. Amma hankali bai iya gane cewa wajibi ne a tuba ko kuma ba wajibi ba ne. Alhali hankali yana gane abin da yake da muni kuma yana ganin nisantan shi wajibi ne. Wannan kenan a taƙaice game da abin da ya shahi waɗannan mas'aloli guda biyu.
Sannan za mu koma ma waccan mas'ala wadda muka yi ishara kanta game da abin da ya shahi wannan aya ɗin.
Na'am, akramakallah.
Mun ce dole yana buƙatar mutum ya fahimci Alkur'ani.
Gaskiya ne.
Kuma yana buƙatar ya fahimci ruwayoyi. Wannan suna da muhimmanci sosan gaske game da abin da ya shahi fannin sanin mafahim na addinin Musulunci da kuma koyarwa na addinin Musulunci. Wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Kuma in ba ta haka ba, zai zamanto kenan mutum zai riƙa ganin kamar akwai karo tsakanin ayoyin Alkur'ani ko kuma tsakanin ayoyin Alkur'ani da hadisai. Ko kuma
In dai bai tsaya ya yi duka ya fahimci yaya yanayin ayoyin Alkur'ani suke tafiya da tafsiri da sauransu ba.
Na'am, dole yana buƙatar ya zamanto ya san wannan. To kamar da muka ishara, wannan aya cikin Suratul Nisa, aya ta 93. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu
wa a'adda lahu azaban azima.
Ahsantum. To wannan aya din sun ɗauka kan cewa to wannan aya kaman kenan ta yi karo da ko wasu hadisai wanda suka nuna kenan musulmi zai iya samun kenan tuba. Sannan kuma ta yi karo da wasu ayoyi kuma na Alkur'ani.
Irin su La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a.
Na'am.
Da sauransu.
To haka ne, misali, shin akwai ma zunubin da ya fi kisan kai zama laihi kuma ya fi shi zama, ya fi shi girma da kuma hatsari a cikin fahimta na addinin Musulunci? Amma kuma yana da tuba. To ya za a ce misali shi kuma kisan ba maganan tuba kuma don irin wannan uquba da Allah subhanahu wa ta'ala
Uqubobi, Allah ya lissafa uqubobi daban-daban ga su nan.
ya tanadi. Kuma musamman wannan abin ga wanda ya kasance kenan abin nan musulmi ne wanda ya yi irtidadi, kamar kuma ɓangaren abin da ya zo a cikin Al'amthal fi tafsir Kitabillahi al-Munzal na Ayatullah Makarim Ash-Shirazi hafizahullah. Ya yi bayanin wannan aya din, kuma a farkon aya din ya ambace sababin nuzul kan wannan aya din. Kan cewa akwai abin da ya faru, akwai abin da ya afku wanda dalilin shi ne waga aya din ta sauka.
Ta sauka, na'am.
To yana ishara kan cewa zakaru, su malaman tafsiri su ambata kan cewa akwai wani ana kiran shi al-Muqis bin Subaba al-Kinani. Kana qad wajada qatila akhihi Hisham. Shi wannan Muqis yana da ɗan uwa wanda ake kira Hisham. To shi wannan Hisham ɗin wani ya kashe shi. Wani ya kashe shi fi mahallati Bani Najjar. A wani unguwa na Bani Najjar. Shi wanda ya kashe shi kenan. Wanda ya kashe ɗan uwan shi. Wa akhbara an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi bi hadha al-amr. Sai ya zo ya sanar da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam wannan al'amarin kan cewa ga ɗan uwana Hisham wani daga cikin Bani Najjar ya kashe shi. Me ya kamata a yi? Fa ba'athahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma'a Qais bin Hilal al-Mihri. Sai annabi ya tada wani ana kiran shi Qais bin Hilal al-Mihri tare da shi wannan Muqis. Sai ya ce masa ila zu'ama'i Bani Najjar, ya ce su je wurin jagororin kabilan Bani Najjar. Ya amuruhum an yusallimu qatila Hisham ila akhihi al-Muqis. Annabi yana umurtan su da su miƙa wanda ya kashe ɗan uwan shi Muqis. Wa in lam yakun lahum ilmun bihi aw bi makanihi falyadfa'u ila al-Muqis diyata akhihi al-qatil. In kuma ba kenan ba san abin nan ba, ba su da wani ilimi game da abin da ya shafi shi wanda ya wannan kisa ɗin, ko kuma ba san ina yake ba, to ya zamanto kenan sun ba da diyan shi. Sannan kuma ya zamanto sun ba da diyan shi. Fadafa'u Banu Najjar addiya li'adami ilmihim bi makanil qatil. Su abin nan Banu Najjar sai suka ba da diyan wannan Hisham ɗin kenan.
Tunda ba su iya gano shi ba.
Saboda ba su san inda yake ba. Fa akhadha al-Muqis ad-diya wa tawajjaha ila al-Madina. Shi wannan Muqis an shi wannan diya ɗin yana komowa Madina.
Ma Qais bin Hilal al-Mihri, tare da shi wanda annabi ya haɗa su da shi sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Illa annahu fi tariq rawadathu na'aratun min na'aratil jahiliya. Sai dai ana cikin hanya kawai sai irin kumaji na jahiliya ya taso masa a cikin zuciyar kan cewa misali ya za a kashe masa ɗan uwa kuma ya zamanto an ba shi diya, kuma a cewa ya dawo da diyan ɗan uwan shi.
ɗan uwa.
Shi yana ganin wannan abin kunya ne. Wata irin wannan abin nan kumaji na jahiliya ya zamanto ya taso masa. Fa zanna annahu qad jalaba ala nafsihi al'ar. Sai ya zaton cewa ai wannan kusan abin nan ne, ya ɗauko ma kansu wani abin kunya.
kaskanci za a ce Na'am. Mana yana ganin cewar wannan ya zai ɗau kaskanci, ya za a yi masa irin wannan, a kashe masa ɗan uwa kuma ya kasance an ba su diya.
Bi qabulihi al-mal badla dami akhihi, wata a madadin jinin ɗan uwan shi a ce wai ya anshi dukiya dawo. Fa amida ila qatl rafiqi safari. Kawai shikenan sai wannan wanda annabi ya haɗa shi da shi, wane ne sunan shi? Qais bin Hilal al-Mihri. Sai ya kashe shi.
Subhanallah.
Shi wannan Muqis sai ya kashe.
Ma'ana zai huce a kansa.
Eh.
Sai ya huce a kansa ma.
Tunda shi ma yana daga cikin kabilan Bani Najjar ne. Amma musulmi ne dan uwansa. Sai ya kashe shi. Yana ganin kawai jini kawai ana wanke shi ne da jini.
Subhanallah.
Kuma wannan abin na jahiliya da ya motsa masa, ya ga cewa to abin kunya ne ma a cewa ya anso diya, ya dawo da diya na dan uwan shi. Saboda kawai sai ya kashe wannan wanda annabi ya haɗa shi da shi. Intiqaman li dami akhihi. Yana mai ɗaukan fansa game da abin da ya shahi jinin ɗan uwan shi, ala hasabi zannihi, gwargwadon zaton shi. Thumma haraba al-Muqis ila Makka. Bayan ya gama wannan aikin sai ya gudu ya koma Makka. Wartadda an islamihi, kuma ya yi ridda daga musulunci.
Subhanallah. Kaga taɓewa kan taɓewa.
Wato wasu laifuka sukan ja mutum ya zuwa ga babban laifi. Ha misali yanzu wannan kisa ne ya yi da gangan kan mumini, wannan sai ya sa ya yi irtidadi kwata-kwata
ya bar musuluncin ma gaba ɗaya.
To a wannan lokaci da labari ya zo manzo sallallahu alaihi wasallam, fastabaha annabi sallallahu alaihi wasallam dama hadha alqatil, annabi ya halatta jinin shi. Li khiyanatihi, saboda wannan ha'incin da yayi. Sai zamanto kenan wa qad nazalat hadhihi al-aya fi hadhihi al-munasaba. Wannan aya din ta Ta sauka.
sai ta sauka.
Kenan duk wanda ya kashe mumini da gangan, to ya san cewa mumini ne.
Gaskiya ne.
Mu kawai kuma jin jahiliya ta so masa, ya ga cewa abin kunya ne ya dawo da diyan dan uwan shi, saboda haka bari ya kashe shi. Saboda haka kisa ne na ganganci. Dalilin wannan aya din ta sauka. Sannan kuma tana bayyana uquban, wato bayyana uqubata murtakibil qatl amd. Inda bayanin uquban wanda ya kisa, kisa wanda yake na ganganci. To a nan wurin ya fara bayani game da abin da ya shahi wannan mas'ala din, tunda zai kai mu zuwa ga wancan bahasin da ake ganin kenan to ina kuma maganan kuma inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ina maganan misali ma duna zalika, kaga abin da yanzu wannan kisa misali bai kai shirka ba ko?
Gaskiya ne.
To ya kuma maganan cewa zai dawwama? Ya maganan zai dawwama? Ya kuma wasu hadisai wanda suka nuna ba wani musulmi wanda zai dawwama. To wannan yana buƙatan bayani.
Gaskiya ne.
To shi yasa akwai bayanai na malaman tafsiri sosai game da abin da ya shahi wannan aya din. Kuma kowane daga cikinsu ya bayyana mahangan shi game da abin da ya shahi sha'anin tuba. Musamman tuban da ake karɓa da kuma tuban da ba a karɓa. To nan wurin ya ci gaba da bayanin shi Ayatullah Makarim Shirazi hafizahullah a cikin littafinsa na tafsiri Al-Amthal fi tafsir Kitabillahi Al-Munzal, yana cewa wa bima anna jarimata qatl al-insan min a'zami wa akbar al-jara'im wa akhtar adh-dhunub. Ce kuma kasantuwan cewa laihin kisan mutum yana daga cikin mafi girma kuma mafi girman laifuka da kuma mafi haɗarin zunubai. Wa anna tahawuna fi mukafahati mithli hadhihi al-jarima Yuhaddidu amna al-mujtama wa salamat afradihi.
Na'am.
Ka gani, kuma saboda kasantuwan cewa yin sako-sako da kuma da huskantan ire-iren waɗannan laifuka, watan na kisa kenan, wani abu ne wanda yana tahdidin amincin mujtama.
Na'am.
Yana tahdidin amincin al'umma, watan kenan al'umma ba ta da aminci.
Gaskiya ne.
Idan har ya zamanto kenan mutane sun yi sako-sako, ba su damu ba, sun wulaƙanta sha'anin ana kashe-kashe misali, zamanto mutane ba su damu ba.
Na'am.
To wannan zai zamanto kenan ya samar da rashin aminci a cikin al'umma.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wa salamat afradihi zai kawo kuma rashin aminci a cikin ɗaiɗaikun al'umma. Irin kuma abin da muke gani, watan kenan al'amnu alladhi yu'tabar min ahammi mutatallabat al-mujtama as-salim. Amincin nan wanda ana iya itibarin shi daga cikin mafificin abubuwan da ake nema a cikin mujtama. Duk wata al'umma wadda take Babu aminci a cikinta, to zai zama to kenan wani al'umman kaman ba ita.
ba aminci a cikinta. Gaskiya ne.
Sannan kuma duk wata al'umma wadda take salim kuma babu wani aibi tare da ita, to tana da matuƙan buƙatan aminci.
Na'am. Gaskiya ne. Kamar dai misalan abin da suke faruwa yanzu a ƙasar mu Najeriya a kan Za ka ga ba aminci, kashe-kashe, mutane suna zaune suna zaman lafiya a garinsu, sai 'yan bindiga su zo su bindige su gaba ɗaya ƙauyen, su tashi garin, su ƙona garin, su sace dukiyoyinsu.
To ka gani.
Idan kana tafiya a mota a karan kalla ba aminci, sai a zo a kama ka, a shiga da kai jeji, sai an biya kuɗin fansa. Gashi na kai hatta a cikin gari, kana zaune a cikin gida, sai ka ga barayi sun hauro maka, sun zo su kashe ka ko kuma su yi wani abu. Gashi nan dai a karam kalla.
To gaskiya abin akwai muni sosan gaske, kuma akwai hadari, kuma bayan da za a ce al'umma ta ci gaba ƙarƙashin inuwa ire-iren wannan aika-aika, bayan da za a zamanto al'umma ta samu dacewa cikin al'amuran duniyanta da lahiranta idan har ya zamanto kenan tana rayuwa ƙarƙashin inuwan waɗannan aika-aika.
Subhanallah.
To kenan yana da muhimmanci sosan gaske, shi yasa yake cewa lidhalika fa innal qur'an al-karim qad tanawala hadhihi al-qadiyya.
Na'am.
Yasa al-Qur'an mai girma ya zo ya ɗauko wannan qadiyya fi ayatin mukhtalifa bi ahammiyatin baliga, cikin ayoyi daban-daban kuma da abin da muhimmanci wanda ya kai matuƙa. Hatta annahu tabara qatl an-nafs al-wahida qatl an-nas jami'a. Ha gani mun ƙara da ke cewa man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ard
faka'annama qatala an-nas jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nas jami'an.
Ha gani, to wannan kenan Alkur'ani ya nuna muhimmancin amincin al'umma da kuma kubutan ɗaiɗaikun al'umma da kuma kasantuwan wannan wani abu ne wanda yake lazim.
Na'am.
Ta yanda musulunci Alkur'ani bai yarda da a kashe ko da mutum guda ne ba. In ka kashe mutum guda ba tare da haƙƙi ba, ba tare da wani fasadi ba a doron ƙasa, to zai zama to kenan kamar ka kashe kowa da kowa ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ka gani? Hakanan kuma in ka raya mutum, rayawa da dukkanin ma'anan shi, zai zama to kamar ka raya Al'umma baki ɗaya.
al'umma baki ɗaya.
To yana da muhimmanci sosan gaske. Saboda haka za mu iya ganin cikin wannan aya ɗin kamar da ishara kan cewa akwai abubuwan da wannan aya ɗin ta ƙarara kan cewa saboda mummunan aiki ne na kisa, kuma kisan nan akan mumini.
Na'am.
To yanzu misali ba bambanci, ana kashe musulmi, ana kashe muminai, ba wanda ya damu.
Gaskiya ne.
Babban laifi ne kuma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawalin ire-iren wannan alƙawla akai. Misali ya ishara kan cewa wa qad qarrarat al-aya mawdu' al-bahs arba uqubat ukhrawiyya li murtakib al-qatl al-amd. Ga mutumin da ya aikata kisa na ganganci, wannan aya din ta tabbatar da uqubobi guda huɗu. Ha gani?
Na'am.
Wa uqubatun ukhra dunyawiyya hiya al-qisas, da wata uquba da wanda take ta qisasi kenan. Wal uqubatul ukhrawiyya hiya, amma uqubobi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadi na lahira cikin wannan aya din su ne na farko al-khulud wal baqa al-abadi fi nari jahannam.
Subhanallah.
Dawwama da kuma wanzuwa na hal abada cikin wutan jahannama. Haythu taqul aya wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha.
Jahannamu khalidan fiha.
Na ɗan farko kenan. Na biyu, ihatatu ghadabillah wa sakhatihi bil qatil.
Sannan hushin Allah subhanahu wata'ala gaba ɗaya zai zamanto kenan ya kewaye shi wanda ya wannan aiki din na kisa din. Wa ghadiba Allahu alaihi. Hushin Allah subhanahu wata'ala tare da shi. Na uku, alhirman min rahmatillah. Ba shi ba rahama na Allah subhanahu wata'ala, wa la'anahu kenan.
La hawla wala quwwata. Na tsinuwa.
Wanda ma'anan la'ana korewa ne daga rahama ta Allah subhanahu wata'ala.
A ce Ubangiji da kansa ya tsine wa mutum, ai kaga ƙarya ta ƙare.
Ka gani. To sannan kuma na huɗu, al'azabul azim allazi yantaziruhu yawmal qiyama. Azaba mai girma wanda yake jiran shi wannan wanda ya kisa da gangan ranar tashin alkiyama. Wa adda lahu azaban azima. Kaya kenan yake cewa wal mulahaz huna, abin da ake iya mulahaza a nan wurin, annal iqab al ukhrawi alladhi khassasahu Allah lil qatil fi halati al amd. Uquba na lahira wanda Allah subhanahu wataala ya keɓance ma shi wanda ya kisa a halin ganganci, huwa ashaddu anwa'il azab.
La hawla wala quwwata
Shine kuma mafi tsananin nau'o'i na azaba wal iqab da kuma uquba. Bihaythu lam yadhkur al-Qur'an iqaban ashaddu minhu. Cikin Alqur'ani gaba ɗaya ba ambaci wani uquba wanda yayi wannan tsanani.
Gaskiya ne.
Fi majalin akhar aw li dhanbin akhar. A cikin wani majal ko kuma ma wani zunubi wanda yake daban. Amma al-uqubatu ad-dunyawiyya, amma al-iqab ad-dunyawi, amma uquba na duniya, allazi warada tafasilu fil aya, wanda tafsilin shi zo cikin wannan aya ta 179 cikin Suratul Baqara, fa huwa al-qisas, janibin qisas kenan. To wannan kenan zuwa nan ga bayanin da za mu shiga an san abin da ya shahi lokaci ya ko?
Eh, ana nuna mun lokaci.
Na'am. To wannan kenan a taƙaice game da wannan aya din. Amma game da abin da ya shahi jarima na kisa wanda yake na hal abada, na azaba na hal abada wanda aka yi tanadi, yaya kenan zai haɗu da sauran ayoyi wanda suka alƙawalin gafara da kuma sauran hadisai? Dole wannan bayanin kenan zai saura.
sai nan gaba, sai to insha Allah a mako na gaba za mu samu dama mu ɗora a inda muka tsaya kenan.
Insha Allah, mun samu dama, insha Insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Fatan Allah amfana da mu.
Masha Allah, algarta malam. Masu kallon mu, da fatan mun amfana da karatuttukan da muka ji daga wajen malam, kuma mun kawo kan gabar da za mu sake komawa hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin, sai ku biyo mu. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu na rabin lokaci da muka tafi, kuma muna jinjina ga Alhaji Mustapha Gadon Kaya da wannan waƙa ta mai shiga zuciya. Insha Allah yanzu ƙofa a buɗe take, za ku iya kira kuma ku ba da naku gudunmawa. Za mu kuma shiga saƙonnin da kuka turo mana kai tsaye. Saƙonmu na farko ya fito daga Alhaji Auwalu Gabari, ya ce assalamu alaikum, ina ma Malam Haruna da mai gabatarwa, Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta. Daga ƙarshe ina cewa free Zakzaki. To masha Allah, Alhaji Auwalu Gabari, mu ma mune maka fatan alkhairi. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, don Allah ina son ku tura min waƙar Nabi. To insha Allah waƙa yake buƙata a tura masa. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Mustapha.
Na'am, Alhaji Abubakar Talatan Mafara.
Na'am, ka tsaro ne da Alhaji Abubakar Mafara.
Yau na ai na riƙe murya sosai.
Wallahi ina wuni, ya fama, ya
Alhamdulillah, da fatan kuna da lafiya.
Lafiya lau, gaishe mun da Malam Haruna Abdulsalam da wannan ba shi mai kayatarwa, Allah saka da lafiya.
To ilahi amin, malami na jin ku.
Saka alheri.
Allah ya saka alheri.
Na kamar kullum dai a gurguje malam, ɗan tambayoyi da nake su guda biyu haka dangane da tuba.
Na'am.
Dangane da fasewa da ake yi a ta'imu kamar la zamba da to in mutum ya tuba za a share abin da zan kamar bai taɓa yi ba ne, ko dai akwai wani demotion da yake fuskanta a rayuwar ta duniya kafin lafara?
Na'am.
Ɗaya ke nan. Sai na biyu malam.
Na'am.
Akwai laifuka wa'anda lokacin da kake yin su kana fuskantar tsinuwa daga Allah da sauran halittunsa.
Na'am.
Kuma in ka tuba za a yaye maka su ne saɓanin haka, ko kuwa dai inda akwai tsinuwa sai Allah ya tabbata da tsinuwa a kanka?
Dan sake maimaita wannan tambayar mu ji.
Wannan ta biyu dangane da akwai laifukan da lokacin da mutum, saɓanin lokacin da mutum yake yin sa.
Akwai tsino Allah tare da sauran halittunsa a kansa.
Na'am.
To tuba shi ma in ka tuba Allah ya ji ma ne gaba ɗaya, ko dai sai an samu rubutu shi ma aka haka?
Na'am.
Tambayar ta fito?
Eh, ta fito insha Allah.
To na gode, a tashi lafiya, na saka da alheri.
To Alhaji Abubakar Talata Mafara, muna godiya sosai da sosai. Na'am, to salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare? To daga alamu wayarta ta yanke, fatan za ta sake dawowa. Na'am. To malam, kun ji tambayar Malam Abubakar Talatan Mafara.
Je tambayar nashi.
Tambayarsa ta farko ya ce idan mutum ya mutu, na'am, to bara dai mu tattara tambayoyin mu
Muna ansa kai da zaman tokin dai ba.
Na'am. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wallahi connection din ba ma ji kwata-kwata.
Salamu alaikum.
Amma dai kuna tare da Muhammad Al-Amin ne.
To Muhammad Al-Amin, kwana biyu, ya al'amura?
Ko kaɗan ba na ji.
Mu muna jin.
Na yi azumin kaman ku kuna ji na.
Muna jin ka sosai.
Malam Mustapha.
Muna jin ka sosai in kana jin.
Fatan alheri gare ku daga fadar masoya manzon Allah.
Na'am, sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Kuma fatar alheri ga shi malami mai gabatarwa, Malam Harun.
Na'am.
Insha Allah tare da ku na muku fatan alkhairi.
Duk da ba na jin ku dai, muna so mu yi amfani da wannan dama mu ce madalla da wannan bahasi da ake gabatarwa.
Na'am.
Kuma madalla da mai gabatarwa.
Na'am. To masha Allah.
Madalla da malami mai jawabi akan wannan babban maudu'i.
Masha Allah.
Muna muku fatan alheri. Allah Allah ya sa ku tashi lafiya.
Masha Allah. Ilahi amin.
Kuma Allah ya haɗa kan 'yan uwa musulmi a duk yanda suke a duniya.
Ilahi
Allah ya taimaki 'yan gwagwarmaya, kuma Allah ya ba wa Maulana Sheikh Ibrahim Yakubu Zakzaki lafiya tare da mai ɗakin.
Ilahi amin ya
Allah ya ƙara ma 'yan uwa ƙarfin gwiwa da duk sauran musulman duniya da su fatan alheri wa harka islamiyya.
Ilahi amin. Ilahi
Allah ya samu a ceton manzon Allah, da fatan za ku tashi lafiya.
Masha Allah.
Ilahi amin insha Allah. Allah ya saka alkhairi.
Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah kenan, yana mana fatan alkhairi da addu'o'i gwalagwalai masu albarka.
Godiya, insha
Muna godiya sosai da sosai.
Insha Allah.
To insha Allah, sai saƙonmu na gaba da ya fito daga ya ce, assalamu, don Allah ina roƙonku da ku mayar da ni group. To yana son a mayar da shi cikin group ɗin Alwilaya TV Hausa kenan. To insha Allah. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Aliyu Mahdi Tiga, ya ce assalamu alaikum, don Allah a turo min da waƙar Muhammadu Sani. To waƙar Muhammadu Sani ke buƙata. To dai masu neman waƙa, tunda ba tambaya ba ce, insha Allah masu kula da al'amarin za su duba su gani. Na'am, sai Maman Iliya. To salamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To dai ba a jin mu, wayar ta yanke. Maman Iliya Mina ta ce assalamu alaikum, muna muku fatan alkhairi, don Allah wannan mu'tamar na, to ita tana magana mu'tamar ne, mu kuma ba magana mu'tamar muke ba a nan wajen. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga salam, ta ce Alwilaya TV Hausa, don Allah ina son da a riƙa turo min da audio na malamai irin su Malam Ibrahim, Malam Yusuf Judi, Malam Muhammad Ali da dai sauransu. To insha Allah masu kula da ture-turen za su duba su gani. To na'am, kusan saƙonnin dai da suke a hannu kenan. Ban sani ba kafin saƙonnin su shigo kuma da yake muna ɗan samun matsalar network haka, ko za mu Alhaji Abubakar Talatin Mafara ko za mu ɗan bashi.
Ai na'am. Eh na'am, kaman ya yi tambaya guda biyu kenan ko?
Eh.
Na'am.
Sosai.
Man tambayar shi ta farko yana tambaya game da abin da ya shahe hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa at-ta'ibu min adh-dhanb kaman la dhanba lahu. Wanda yake tuba daga zunubi kamar mutum da baya da zunubi ne. To menene hakikanin wannan al'amarin?
Na'am.
Yana nufin me ma'anan hadisin? Shin Idan mutum ya tuba, to shikenan, babu wani tasirin wannan zunubi misali a kan shi.
Ma'ana ya wanke wannan tuban da ya wanke wannan zunubin, babu shi kwata-kwata.
To kaga misali janibi abin da ya shahe tuba, lallai kamar da zo cikin hadisai daban-daban, kamar hadisin at-taubatu tajubbu ma qablaha. Hakanan kuma at-taubatu tutahhiru al-qulub wa taksilu dhunub. Dun suna tabbatar da cewa lallai idan mutum ya tuba, to duk abin da ya gabata wanda ya aikata na zunubi, to zamanto kenan kaman ba su. Kuma hadisan da suka ishara kan cewa mutum zai zo kaman ka yawma waladatu ummu, kamar ranar da uwarshi ta haife shi, baya da wani laifi tare da shi. To kaga yana nufin kenan kawar da ba shi ba uquba kenan. Ma daman tuban shi ya karbu, tuban shi cika sharuɗa, Na'am, zai zamanto ba uquba kenan akan shi.
ya bi sharaɗai, ya cika komai da komai.
Ma'anan shi kenan baya tare da kan ba wani zunubi wanda ya cancanci a yi masa uquba akai. Shi ne ma'ana. Amma wasu zunubai misali wanda suke da athar kansu na duniya, wanda ko mutum ya tuba, to athar kansu misali suna nan. Su wannan su kuma a mahallinsu. Misali mutum zai aikata, duk yanda mutum ya nemi tuba, ya nemi tsarkaka, wasu ayyuka suna da athar kansu wada'iyyan. Wato idan mutum ya aikata su, ya zamanto kenan sun sababa masa
wasu abubuwa daban.
Wasu abubuwa daban misali cikin rayuwar shi. To wannan zai zamanto kenan wannan athar kan Na'am, akwai wanda suke ganin kenan wannan athar kan suna nan, amma maganan uquba ran tashin alkiyama wannan bashi.
zai ta bibiyarsa.
Akwai kuma wanda suke ganin a hadda wannan athar din, kamar kenan tambayan shi na biyu wanda yake cewa misali kamar akwai laihukan da idan mutum ya aikata ko zunubai, zai zamanto kenan ya shiga cikin la'ana na Allah subhanahu wataala, ko kuma la'antan masu la'anta kenan, mala'iku kenan. To wannan kuma ya al'amarin shi idan kenan yanzu idan ya tuba, shi kuma ya al'amarin yake? Shi ma nafsu shay. Saboda la'anan, me ma'anan shi? Yana nuna kenan zai yi nisa ne daga rahama na Allah subhanahu wataala a lokacin da yake aikata wannan zunubin. Kenan lokacin da yake dawo ma wannan zunubin ya tuba daga gare shi, sai zamanto kenan ya yi kusa ga rahama na Allah subhanahu wataala. Zai zamanto kenan wannan la'anan kenan ya gushe. Kaman ba wannan la'ana din, haka zai zamanto kenan kuma kaman babu wani uquba wanda yake jiran shi. Kuma hakikatan haka ne. Na'am, maganan athar kamar da muka ishara a kan shi, shi misali yana nan a mahallin shi a ra'ayin wasu. Wasu kuma suna ganin to har athar ɗin cikin lutufi na Allah subhanahu wataala zai zamanto kenan athar ɗin ba su haƙƙaƙa ba. Wannan kenan a taƙaice insha Allah game da tambayoyin.
To insha Allah. Akwai saƙon da ya shigo kan waya yanzu, yake cewa: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙa gaisuwa ta ga Sheikh Haruna Abdulsalam da wannan jawabai. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna fahimta karatuttukan da kuke bamu. Allah ya mai da ku gida lafiya." To ilahi amin. Sai dai babu suna. Yace assalamu alaikum. Na'am, to akwai waya a tattare da mu. Assalamu alaikum.
Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare akan layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ya salam. Daga dukkan alamu dai network din namu sai a hankali yau. Ba sa jin mu, mu muna jin su. To da fatan za a sake dawowa. To saƙonmu na gaba ya fito daga Sa'idu Bomo Zaria, ya ce: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Muna jin daɗin shirye-shiryenku Sheikh Haruna Abdulsalam da Sheikh Malam Mustapha. Allah ya saka muku da alkhairi." To Mustapha sai da fatan za ku tashi lafiya. To masha Allah, muna godiya Sa'idu Bomo Zaria. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Al-Mustapha. Na'am, assalamu alaikum. Da wa muke tare akan layi? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare? Hello.
To dai yau dai muna fama da matsala ta network. Fatan za a ci gaba da jarraba kira da insha Allah za a dace. Na'am, sai saƙonmu na gaba ya fito ne daga Maryam, ya fito daga Ibrahim, Maryam. Na'am, to salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Ya salam. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinka. To yau dai muna dai ta fama da matsala ta network kenan, da fatan Allah ya warware mana matsalolin baki ɗaya.
Salam.
Na'am. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga, ya ce fatan alkhairi da fatan kuna nan lafiya. Allah ya muku albarka, ya saka da alkhairi. Allah ya sa wa karatukan da ke albarka. Fatan za ku tashi lafiya. Babu suna shi ma. Na'am, salamu alaikum warahmatullah. To babu bayani kuma muna jin su, su ba san. Na'am, to salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yawwa.
Na'am. Salamu alaikum.
Hello?
Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna jin ka.
Wa alaikum salam.
To da wa muke tare da farko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare akan layi?
Salamu alaikum.
Ya salam. Yau dai sai a hankali. Kiran da ake ta yi wallahi babu network kenan. Mutane suna da akaram kallah suna da kishirwar su yi tambaya, su gabatar da saƙon nasu, to amma network ɗin ya hana.
Shine sai su gabatar da saƙon nasu tunda ba mu jin su.
To ba mu san yaya za mu yi ba kuma. To da fatan dai za a ci gaba da jarrabawa har Allah ya sa a dace. Na'am, to salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Hello, salamu alaikum. Da wa muke tare? Ya salam. Salamu alaikum. To shi ma dai ta yanke.
Shi da za su isar da saƙonsu ko da ba su jin mu, saboda mu muna jin su.
Eh, gaskiya ne.
Kamar yadda wancan ɗan uwa Muhammad Aminu.
Muhammad Al-Amin ne ba sosai. To da za ku masu kallon mu, da za ku ma'ana idan an kira mutum in tambaya ce da shi kawai ya isar da tambayarsa, mu muna jin ku, tunda ku ba kwa jin abin da muke faɗa, to mu muna jin ku. Kawai mutum ya isar da saƙon da zai faɗa kawai kai tsaye, mu muna sauraron sa insha Allah. Na'am, akramakallah, babu saƙonni, ban sani ba ko akwai ɗan bayani haka da za mu ɗan ɗora a kai kafin mu samu wayar kenan.
Na'am. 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 Kenan kamar yadda bayananmu suka gabata game da abin da ya shahi sha'anin tuba da kuma al'amuran tuba. Ba shakka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma bawansa lutufi da rahama ne ya zamanto kenan ya samu tunanin ya tuba ya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya tuba ɗin ya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala tare da cika waɗannan sharuɗa ɗin da dukkan waɗannan lawazim ɗin na tuba. To ba shakka Allah subhanahu wa ta'ala zai zamanto kenan ya karɓi tuban shi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala mai jin kukan bawansa ne, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai tausayin bawansa ne. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana mu'amala da mutane akan asasi na rahama, akan asasi na uquba. Shi yasa ake ba su wannan dama ɗin. Na'am, kamar wannan ayar da muka yi bahasanta cikin Suratun Nisa, cikin wannan tafsiri na Al-Amthal fi tafsir Kitabillahi Al-Munzal, to za mu iya ganin kenan ta haddasa shubha ko kuma ishkala a cikin kwakwalen wasu wanda suna ganin kaman jarima ta kisa ta ganganci ya akai misali ya zamanto kenan uƙubanta ya zamanto abadi ne na hal abada, ba maganan tuba.
La ilaha illallah.
To shi menene sirrin haka?
Na'am.
Sannan hakan ba zai saba ma sauran ayoyi ba wanda suke nuna Allah subhanahu wa ta'ala shine mai karɓan tuba, ko kuma wasu hadisai wanda suke nuna kenan Allah subhanahu wa ta'ala karɓan tuban musulmi, sannan kuma ba za su dawama ba a wuta. Kasantuwan kamar da muka gani wanda ya aikata wannan kisa ɗin, munasaban saukan wannan aya ɗin, don da mun san kenan wannan misali bai keɓance shi wanda ya yi wannan aiki ba. Wannan aya ɗin tana da umum, Ba a lura da khusus kan sabab ɗin saukan wannan aya ɗin.
Na'am.
Ana ibra ɗin daga abin nan umum ne na lafz, kamar yadda yake ƙa'ida na usul.
Na'am.
Watan kenan al'ibratu bi umumin lafz la bi khususi sabab.
Na'am.
To ana lura ne da ainihin waton umum ɗin lafazi, ba keɓantaccen abin da misali aya ta sauka a kan shi, misali na sabon nuzul, ba sababin da ya sa aya ta sauka ba.
Na'am.
Saboda haka kenan wannan duk wanda ya aikata irin wannan aiki na kisa na ganganci, ya kashe mumini da gangan, to makoman shi jahannama.
Na'am.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hushi a kan shi.
Subhanallah.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance shi.
Na'am.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya masa tanadin azaba mai girma. Wannan kenan ukubobi misali na lahira.
Na'am. Akramakallah, kamar da yake muna magana kisa ne, kamar misalin irin mutanen da suke ɗaukar haya kilas haka, misali su hayi mutane, wasu mahara ko ehe, na'am.
Na'am. Na'am, masadik ɗin suna da yawa sosan gaske, saboda wani lokaci za ka samu irin wayannan abun suna buƙatan tafsil sosan gaske.
Na'am.
Bayanin ire-iren wannan matsalolin zai fi daɗi janibin abin da ya shahi hukunce-hukunce, ahkam na kisa.
Na'am, na'am, na'am.
To nan ne ake ba da dun fardiyat na ainihin watan kisa.
Okay. Na'am.
Misali yanda kisa ɗin ya afku. Misali kisa na ganganci ta wani hanya misali ya afku, ta hanyar wani ne misali ya ruɗe mutum da kuɗaɗe, wani ne ya tsoratar da shi misali, wani ne ya tilasta shi.
Na'am. Na'am.
Irin wannan basussun suna zuwa, dole suna buƙatar ya zamanto kenan an dubi menene fatawoyi na fuqaha game da abin da ya shahi ire-iren wannan matsalolin.
Na'am. Na'am, na'am. Na'am. To akramakallah, muna da minti 1 yanzu ya rage mana.
Amma na'am, na'am, amma mu janibin da muke magana kan shi janibin abin da ya shahi aƙida ne.
Na'am, na'am.
Kuma da ƙoƙarin ba da amsa kan shubuhohin da suke iya zuwa kan wannan. Kamar zuwan misali wannan ƙadiyan shubha ce hakikatan da insha Allah zama mai zuwa za mu ishara a kan shi.
Na'am.
Kan cewa misali kamar shi nan ya yi ishara kan cewa yaridu su'alun fi hadha al-majal. Tambaya na zuwa a wannan majalikin, wa huwa anna al-khulud fil azab qad warada bin nisba ila man yamutu kafiran.
Na'am.
Dawwama a cikin wuta ya zo ne game da wanda zai mutu yana kafiri.
Ya Allah.
Bainama qad yakunu murtakibu jarimatul qatl al-amd mu'minan. Alhali yana iya wanda zai aikata kisa na ganganci ya kasance mumini ne, kamar yadda ya zo cikin sabin nuzul ɗinka.
Na'am.
An ce kafiri zai dawwama a wuta, ba magana akan wannan. Amma mumini wanda ya irtikabin kisa na ganganci a ce zai dawwama a cikin wuta, to ya al'amarin zai kasance?
Na'am.
Wannan bai karo da wasu ayoyi ba, bai karo da wasu hadisai ba.
Na'am.
To wannan shi zai zo insha Allah cikin bayanan da za su zo nan gaba.
To Allah ta'ala ya saka da alkhairi akramakallah.
Insha Allah. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu cikin abin da muka ji insha Allah.
Muna godiya sosai da sosai. Allah mai da ku gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
Tare da.
Masha Allah, muna godiya. To masu kallon mu, wato a nan gaba ɗaya shirin ya riga ya zo ƙarshe, don za mu yi bankwana da ku, wato a madadin Sheikh Haruna Abdulsalam da masu aikin da suka ganin shirin ya tafi yadda ya kamata. Ni Mustapha Said Ibrahim da na gabatar nake bankwana da ku. Sai Allah ta'ala ya kai mu mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.